Tashi ki rasa abincin da zaki ci, ko kin yake haƙuri. Zaki yadda da Allah, zaki gode ma Allah ala kulli hali yanda kika samu kanki, ko kuma ya iya ya bari ki bar addinin musulunci. Da yawa sun fita addini wo domin kuɗin su ya kare, da yawa imanin su ya bata, domin lokacin da Allah ya jarabce shi cikin watakila kayan sayarwa, abincin sayarwa ne ake sayarwa ne, yanzu kasuwan bai tashe da sauransu, to yanzu za a yi shige-shige, za a fara shiga wani boka inda za a je a karɓi sabulun wanka, inda za a karɓi kayan binne-binne. Kaga daga wurin nan ka batar da imaninka, kayar imaninka daga wurin. Haka kuma ne idan mutuwa ma ne Allah ya jarabce ka da shi, ko ‘ya'yanka ko diyanka, kamata ne ka yi haƙuri. Allah ce ya jarabce mu da mutuwa, domin mafi yawanci Allah ya ba mu haƙuri. Wasu jarabta na kan iya samun su na mutuwan ‘ya'ya, cikin mashi bai duba ba ma sai kaga kamar ya shiga cikin me, ya shiga cikin kafurci, ko ya fada cikin kafurci. Kamin a wayi gari imani shi ya me, imani shi ya rasa, domin bai yadda kamar Allah baki yara ɗaya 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 guda biyar, she karɓi guda, she kika taya duniya duka ya tashi ya tashi. Don me yasa Allah ya karɓi ɗaya? Allah baki ya'ya takwas ya karɓi guda. Allah ya baki ‘ya'ya 10, kila ya kashe ɗaya ko biyu ciki, kamar wannan ma zai je ya zama miki me, ya zama miki ya ake kiran shi guzirin gobe, ya zama miki guziri. Amma rashin sani, mutum za ta yi kuka, ta haza hannu, tana faɗuwa, tana yakuci kanta, tana ta yi kuka, a bata hankuri har a rasa. Kin san me yasa Allah ya karɓi yaron nan? Watakila yaron nan ba alkhairin ki ba ne. Yaro la'alla zaman shi duniya bai zama miki alheri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi magana, ya ce wanda diyan shi, ya'yan shi suka rasu, ko biyu ne ko uku ne suka rasu, ya yi haƙuri, gobe kiyama Allah zai doki wannan ya bashi aljanna. Ya yi haƙuri yau. Kuma ana so mutum ya yi haƙuri a lokacin da yin hankurin nan yake da me, a lokaci da zafi-zafi ake so a yi haƙuri. Kamar da aka ce wata mace, wata mata diyanta ya mutu, ta je kan kabari tana kuka, tana yakuci kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je kai wurin, ya ce ya bayan Allah ki yi haƙuri mana, bayan Allah ki samu haƙuri. Ta ce ka rabu da ni, da ka san abin da ke samuna da baka ce mini in yi hankuri. Sai annabi ya ƙyale ta ya wuce. Bayan ta wuce ya wuce, aka ce ke kin san da wanda ko kike magana? Ta ce wani? Aka ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ta sheko da gudu, ta sheka tana ya rasulullah ban sani ba, ka yafe mini. Ke ce to haƙuri dai lokacin da mutum aka baka damka farko da zafi shine haƙuri. Yace shine haƙuri. Ke as-sabr inda sadamatul ula, wurin da za a damkinka damkan farko, tikan farko, aka ce kai haƙuri, shi ka ce kai haƙuri. Shi sa iyaye a lokacin da Allah ya jarabce ki da ‘ya'yanki suna mutuwa, kika yi haƙuri, gobe kiyama shi Allah ya bari ya zama miki sanadiyyar samun aljannanki, domin shi ya baki kuma shi ya karɓi. In kin tuna sai ki ga wata ke da ita kuka tashi kuka yi aure tare, amma ke Allah ya baki ɗaya pole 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 biyu uku huɗu biyar tiryan tiryan har 10 kina kidaya, har shida kina kidaya, har takwas kina kidaya, har wata mata ce wallahi ni dai ya isa na samu biyar yayi, ina son maza uku mata biyu, ina da su shida, ina da maza huɗu mata biyu, ko ina da mata kaza, ai yayi. Ganin daman Allah ne ya baki ya ana ita.
Shi sa tun da Allah ya baki, kuma ganin damar shi ce bari ya jarabce ki, ya karɓi wannan yaron nan don ya ga imaninki. Kina da abu biyar, aka karɓi guda, ashe ya kamata ki hankuri. Ba ce ba bakin ciki ba, ana bakin ciki, dole akwai sabo, akwai tausayi. Shi sa amma inda mutum ke yi, ko mijinki ne ya rasu, Allah ya ga dama ya baki miji, ko mai arziki ne ko mai kula da ke ne, ya sa shi Allah ya karɓi wannan mijin nan, kaki ce da wa ka bar ni, kaki ce yaya zan yi, wa zai duba ni, yaran ga, ki yi faɗi wasu zantuttuka. Allah ce masu haƙuri a ba su bushara. Naki ne ki haƙuri, Allah da ya zabi miki wannan mijin nan shi zai sake zaban miki sabo, ko kuma shi ne wanda zai duba ki, domin ganin damun ki zabi miki wanda yau ya mutu kina ga kamar bayan shi ba wani wanda ya kamata. Abin da ya kamata ne mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati hadha wa akhlifni khairan min. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah ce waɗanda idan musiba ya same su, abin da su suke faɗi ne inna lillahi, gare Allah gare ka muka fito kuma gare ka za mu koma. Shi sa mu samu hankuri, Allah ce ya jarabce mu da tsoro, ya jarabce mu da yunwa, yi haƙuri da yunwa. Kina azumi ma, kada yunwa sa ki sata, kada yunwa sa ka sata, kada yunwa sa ka shiga inda, kada yunwa ya sa ki saboda kin tashi ba abin da zaki ce sa zaki je ki bi boy domin ya baki abin da zaki zo ki ci. Kada rashin arziki ya sa ka shiga abin da Allah bai so. Kada kuma duk wani dai abin da aka karanta mana, wanga duka shine kuma hakurin da yake za mu samu a kan karan kanmu abin da ya same mu. Ciwo ne Allah ya jarabce ki, wannan ciwo na Allah na so ki haƙuri, domin duk mai ciwo duka da zai yi haƙuri yana zo mai kafara ne, kankaran zunubi ne. Kake ce wani shegen ciwo ke ga, wani irin shegen ciwo ke ga, an yi jinya har an gaji, ba zagin ciwo, domin ciwo manzo ne. Allah ya ce wala hadisul qudus, annabi ya ce Allah ce la tasubbu dahar wa ana dahar, kaku zagi zamani domin ni ne. Ciwon nan manzo ne Allah ya sauko da shi, kake zage shi. Jarabta ne ke da abin da zaki roki Allah ne ya sa wanga ciwo ya zama miki kafara. Allah ka sa wanga ciwo ya zama min kankaran zunubi na, watakila shi zai wanke miki laifuffukanki dukan. Ga wasu abubuwa ne da yake Allah na so mu samu haƙuri da shi, kai ciwon ya bari ki shiga inda Allah bai so. Wasu ciwo ke bari su shiga gidan safuwa, wasu ciwo ke bari su shiga ya ake kiran shi wurin turu wai don su samu lafiya, wasu ciwo ke bari su shiga ko'ina wai dai har ta samu lafiya. To lafiya kuma Allah shi ke bayarwa. Shi sa yan uwaye, wanga shi ne jarabtan da Allah ke jarabtan bayinsa na karan kanka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana a cikin hadisi cewa wai ajabu li amral mu'min, wai mamaki da lamarin mumini. Inna amarahu kullahu lahu khair. Fitana na ji hankali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wai mamaki da lamarin mumini, ya ce an lamarin mumini duka alhairi ne a wurin shi. Allahu akbar, Allah ya sa mu ciki. Ya ce walaisa zalika li ahadin illa lil mu'min, wai baka samun kuma wani wanda ke da irin wannan hali face mumini. Wai in asabatuhu sarra shakara fa kana khairan lah, wai izan alhairi ya same shi, shi ya gode ma Allah, shi ƙara zamo mai kuma alkhairi. Ya samu alkhairi, hutu, ya samu wani kwanciyar hankali, wani jin daɗi, wani karuwa, wani arziki, wani haihuwa, wani shi ya gode ma Allah. Amma Shi Allah kuma ya kara fa kana khairan la, shi kuma zo mai alkhairi, domin Allah ce la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode mani Allah na kara muku. Yace wa in asabatuhu ad-darra'u sabara fa kana khairan la. Haka kuma idan kuma kishiyan wannan alkhairi ta same shi, shine mai cuta ta same shi, ciwo ne, mutuwa ne, gashi nan kina son ya'ya ki haifu, yanzu gashi nan kin haifu ya'yan kuma suna mutuwa, kina son arziki kin samu barayi sun doki, kina son gida ko wani bala'i ya same, fa sabara, shi mai shi haƙuri, fa kana khairan la, shi kuma koma haƙuri shi zo mai alkhairi. Allah ka sa mu cikin irin wa'annan bayi, Allah sa mu cikin wa'annan bayi. Saboda shi yan uwaye, mu yi haƙuri da dukkan jarabtan da zai shafe mu, haƙuri da jarabtan da Allah zai jarabce mu da shi kan wangade da yake ina sauri na abin na takaita shi haka. Insha Allah darasi na gaba za mu kuma dora shi sannu a hankali har mu kai inda za mu kai. Ina fatan inda muka fada daidai Allah ya sa mana mizani, inda kuma muka yi kuskure zarcewan harshen mu ne daga shitani ne, Allah ya yafe mana, ya gama mu, ya ba mu lada ta duka baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'ilil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.